Wata sabuwar ƙididdiga da ƙungiyar Transparency International ta fitar kan rashawa ta nuna cewa an samu ci gaba wajen yaƙi da matsalar a Najeriya, inda yanzu haka ƙasar ke a mataki na 145 cikin ƙasashe 180 da aka yi nazari sun fi ko'ina cin hanci da rashawa a duniya. To ko shin hakan na nuni da cewa Najeriya yanzu ta sauko daga matsayin da take na ƙololuwa kan cin hanci da rashawa?
Tana jika, motsawar da aka yi kaɗan ce. A shi ma'aunin da suke amfani da shi, irin cibiyoyi irin su Transparency International, baya da dangantaka da wato hukumomi da suke yaƙi da cin hanci da rashawa. Suna dai duba al'amuran da suke alamta musu raguwar abun.
Ƙididdigar dai ta nuna cewa Najeriya ta ƙara maki 1 kan maki 24 da take da shi a baya, inda a yanzu take da maki 25 cikin 100, baya ga matsawa daga matsayinta na 150. Ƙididdigar na duba yadda yanayin matsalar rashawa take a gwamnatin ƙasashen da aka yi nazarin su, tana baiwa kowace ƙasa maki daga 0 zuwa 100, sai kuma saukowa daga 100 zuwa 0, wanda hakan na nufin matsalar rashawa ta yi katutu, yayin da 100 ke nuni nasara a yaƙi da rashawa. Cibiyar rajin kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa ta Najeriya, wato CISLAC, wadda ta gabatar da jadawalin a Abuja, ta ce makin da Najeriya ta samu ƙasa yake da maki 33 na ƙasashen da ke a kudu da hamadar Sahara. Jawabin bai fito ya bayyana rashawa ba a ƙasar nan, amma ya bayyana yadda ake kallon cin hanci a Najeriya. CISLAC ta ce ƙididdigar ba wai tana nazarin ayyukan hukumomin yaƙi da rashawa ba ne, da ta ce suna ƙoƙari wajen yaƙar cin hanci a ƙasar nan. Sai dai kuma masana musamman a fannin al'amuran da suka shafi cin hanci da rashawa ko kuma al'amuran yau da kullum na da ta cewa kan wannan batu, irin su Dr. Kabiru Sa'id Sufi.
To gaskiya ne an samu ɗagawa kaɗan ko matsawa daga matakin da ake da shi a baya na 150 zuwa ƙasa ta 145. A ƙididdigar dai ba wai na ƙasashen duniya ba ne baki ɗaya, ƙasashe ne da aka zaɓa guda 180 ake amfani da mizanin ganin suna ci gaba ko ci baya a harkar da ta sami wato da ta shafi da ko take da dangantaka da cin hanci da rashawa. A to a rahoton baya-baya na ƙarshe ya nuna cewa Najeriya tana ƙasa ta 150 a cikin ƙasashe 180, inda a baya take da maki 24. To yanzu maki ɗaya ne ya ƙaru, wato ta samu maki 25 cikin 100, a wanda wannan ya sa ta matsa ta koma ta 145. Saboda haka ƙasashe kusan huɗu ta tsara a cikin tsakanin rahoton ƙarshe na baya da kuma shi wannan sabon rahoto ɗin. To saboda haka za a iya cewa kamar yadda ita kanta wato ƙungiyar CISLAC ta faɗa, har yanzu dai ana jika, saboda abin da ya kamata a ce mafi ƙarancin makin da ya kamata a ce Najeriya da kuma sauran ƙasashen da suke a wannan yanki na Sub-Saharan Afirka sun samu shine ya kasance sun samu makin da bai gaza maki 33 cikin 100 ba. Tunda so ake ma inda hali a ce ƙasashe sun samu maki 100 bisa 100. To amma duba da cewa akwai abubuwa da yawa da suke tarnaki, ya sa ake sa ran cewa abin da za su yi a ce sun yi ƙoƙari ko sun taɓuka wani abu shine in suka samu maki 33 cikin 100, wanda hakan har yanzu bai tabbata ba. To saboda haka za a iya cewa har yanzu tana jika, ba a kai ga inda ake son zuwa ba. Maki ɗaya kawai aka samu ƙari. Duk da dai koyaya yake motsawar tana da amfani, maki ɗayan yana da amfani. Da fatan za a ci gaba da wato riƙe kambin, kuma watakila a ci gaba da ƙarawa har zuwa lokacin da za a kai ga maki 33, ko a kai 50, ko ma watakila a kai 70 da wani abu watakila. Amma dai a halin yanzu tana jika, motsawar da aka yi kaɗan ce. A shi ma'aunin da suke amfani da shi, irin cibiyoyi irin su Transparency International, baya da dangantaka da wato hukumomi da suke yaƙi da cin hanci da rashawa. Suna dai duba al'amuran da suke alamta musu raguwar abun, a ciki har da wato idan wato an samu nasarar daƙilewa a wani ɓangaren. Alal misali, ita kanta ƙungiyar CISLAC ɗin da Transparency International a kwanan nan ta yi murna da dawowa da Najeriya da dala miliyan 8 Da dala 900,000 da aka yi, wanda aka kama a ɗaya da New Jersey Island, wanda yake an fita da su ne kuɗaɗen da ya kamata a yaƙin da 'yan ta'adda ne aka fitar da su a shekara ta 2014, aka kai wani asusu a ƙasar, wadda kuma yanzu kotu ta ce a dawo da Najeriya shi. To so da haka wataƙila ana dubawa da irin waɗannan ɗin dawo da kuɗaɗen, ganowa, ƙoƙarin ganowa da sauransu, da kuma yin hakan yana hanawa da sauransu. Amma ko da a baya bayan nan da CISLAC ɗin da Transparency International sun koka akan a yadda ake bawa waɗanda suke an kama su da laifin cin hanci da rashawa mukamai a ƙasar nan. So da haka za a iya cewa har yanzu tana jika, kuma ma'aunin nasu ba gama garin ma'auni ba ne watakila. Saboda haka shi yasa ba lallai a samu gamsuwa ba. Sannan kuma ba duka ƙasashen duniya ba ne ake ta ƙoƙarin aunawar, wasu zaɓaɓɓu ne guda ƙasashe 180, watakila akwai ƙasashen da ba sa ciki na ma'aunin. To duk da haka dai ana ganin yawan ƙasashen da ake aunawar ya sa da lokacin da aka saki rahoto ɗin a ƙasashe ko su ji daɗi ko su samu rashin jin daɗi. A halin yanzu dai za a iya cewa har yanzu ba mu kai ga lokacin da za a ce an yi murna ba, duba da cewa har yanzu da mu da sauran ƙasashen da suke wannan yaki namu na Sub-Saharan Afirka, har yanzu ba mu kai maki 33 cikin 100 ɗin da ake ganin akalla ya kamata a ce mun kai ba.